'Yan boarding, wato makarantar kwana. Wannan fannin su shugaba ce, shugaba na 'yan maɗigo kenan na wannan makarantar. Bari mu baka kaɗan daga ciki yadda wata sabuwar ɗaliba ta zo ta makarantar, ita ma 'yar arka ce. Wata rana muna zaune a cikin class ana darasin lissafi. Kawai sai shugabar makarantar ta shigo tare da wata yarinya a bayanta, wacce za ta yi sa'ar mu. Shekarun yarinyar zai iya zama daidai da namu a lokacin muna aji biyu, wato SS2. Bayan ta shigo ajin suka gaisa da malamin lissafin, sai ta gabatar da wannan sabuwar ɗalibar ta shigo ajin da ita a matsayin 'yar transfer, wato transfer student daga wata school zuwa tamu. Principal ɗin tamu ta ƙara da cewa wannan ɗalibar ajinmu za ta zauna SS2C domin sun yi mata interview. Habawa ai na jin haka wani daɗi da farin ciki suka mamaye zuciyata. Ni Zubi, domin ko ba komai wannan yarinyar da principal ta ce za ta zauna a ajinmu, babu ƙarya yarinyar ta haɗu. Wato duk inda kake tsammanin mace mai kyau yarinyar nan ta yi. Ga ta doguwa, 'yar doguwar fuska. Hakan nan ita ba fara ba kuma ita ba baƙa ba, sannan yarinyar nan ita ba siririya ba ce kuma sannan ba ta da ƙiba. Sai dai fa kuma akwai ɗan karen diri mai kyau, domin kuwa ƙirjin yarinyar cike yake dam-dam. Daga inda nake zaune ni Zuli ina gani ganewa kuma na gane fahimtar cewar tana da cikar komai, ma'ana dai 'yan matasan waiwaya cike suke tab da ruwa. Gashi kuma tana da ɗan tsukakkun baki mai kyau wanda daga gani zai yi daɗin soso. Haka zalika da idanuna suka sauko izuwa ƙasa, haba, a nan na fahimci yarinyar nan tana da katafaren ƙugu saboda babu ƙarya akwai kwankwasai. Sai dai kuma ba haka ba ne. Kawai tsabar girmansu ne da faɗin kwankwason yake sawa yake zama haka. Da ɗaliban nan da na ji shugabar makarantar ta kira da suna Salima Bello. Duk da kasancewar ta doguwa ba gajeriya ba kuma 'yar duma-duma. Duk da cewa Salima Bello ba 'yar lukuta ba ce, amma fa akwai ta da shirga-shirgan abubuwa. Bala'i yarinyar nan idan ta motse sai ka ga su ma wani jijjiga suna wani bum bum bum, suna wani huci, suna bunsulewa ta baya. Tana cikin tafiyan nan ne kuma ba abun nan da ke kallo sai ita. Ina ma da a bani dama mu kafa labarin maɗigo a makaranta wanda ba a taɓa irinsa ba. Ke saboda tsabar kyan yarinyar nan da na yi, ni Zuli tuni na fara jin wani ruwa yana min ɗiɗɗigowa ta ƙarƙashi na wani sululululu. Daga gefe na na ji wai an zunguro ni, jin hakan ya sa da sauri na juya. Ashe Rabi ce ƙawata kuma wacce wajen zaman mu ɗaya da ita. Shegiya Rabi ta game gane halin da na shiga tun daga shigowar sabuwar ɗaliban, wato Salima Bello. Ashe ba Rabi kaɗai ta gane ya ce hankalin yayi tsuntsuwa ba. Ko da yake ni Zuli ba ni kaɗai ne wannan sabuwar yarinyar Salima Bello ta ɗauke hankali ba. Daga shigowar ta SS3C, duk da irin shegen kallon da nake bin yarinyar da shi, ashe lokaci ɗaya, wato bi ma'ana at the same time in ji masu jajayen kunnuwa. Ni ma da kaina ina ankare da kallon da Samira Rosi take yi wa yarinyar. Ita ma a ranta cewa take wanga zuƙeƙiyan ina ma na samu mu kafa tarihin labarin maɗigo a makaranta wanda babu kamar sa. In mata iya ciye-ciye to da yake seat ɗin baya layi na biyu muke zaune ni da ƙawata Rabi. Ita kuma Samira Rosi suna layi na uku kuma tana zaune a seat na huɗu. Saboda seat ɗinsu ya bawa namu baya, shi ya sa duk abin da take ina kallo. Kamar yadda nake bin ɗaliban nan Salima Bello da kallon kurilla, haka Samira Rosi take faman haika mata wannan mugun kallon. 'Yan matan layin farko ma ba a bar su baya ba. Wato Habiba Ado da Shatu Mai Gari su ma tun da wannan Saliman Bello ta shigo tare da principal suke haika mata sak irin wannan kallon nawa ni Zuli. Ga Samira Rosi tare muke haika mata, su ma daidai ta ɓangaren Habiba Ado na neman kafa labari na maɗigo suke yi da wannan yarinya. Kin ga kenan tun da kowa na so lalle za a yi ta nan. Domin kuwa na riga na hango wata kwantacciyar rigima a ƙasa. Dama ni Zuli sam ba ma ga maciji Samira da Rosi, ba ma jituwa ko kaɗan. Ita ɗin ta kasance abokiyar hamayya ta ce kuma faɗanmu ya soma ne tun muna JS3 kafin mu zama siniyoyi. Gabar tamu dai ta tsohuwar gaba ce. Haka dai na share na basar kamar ban san me yake faruwa ba a cikin ajin namu. Malamin lissafin nan Mr. Okafo ya ci gaba da darasi.
Ni kuwa na maida hankalina kamar ina tare da shi, saboda idan na yi sake ya tashe ni ya yi min tambayar na kasa amsawa, to fa sai na gane kurena. Saboda inyamuri malamin nan tsohon mugu ne. Amma a haƙiƙan gaskiya duk bayanin da yake kallo ina kallon allon kawai nake yi, ba abin da nake fahimta domin gaba ɗaya tunanina ya tashi ne ya sauka kan sabuwar ɗaliban nan, wato Salima Bello. Bugu da ƙari dama can bana son darasin lissafi kwata-kwata. Na gama ƙaguwa lokacin period ɗin wannan ɗan muguwar malamin ya gama yi, wato ya fice ya yi waje wurin abunsa. Haka dai malamin nan Mr. Okafo ya ci gaba da zuba lissafinsa yana tarawa da kwashewa wajen tsawon mintuna 30 har sai da timekeeper ta kaɗa ƙararrawa sannan aka samu wannan ɗan anacin ya fita ya bar ajin namu. Ko da Mr. Okafor ya fita, haka ni Zuli na ci gaba da ankara da duk sauran 'yan matan da suke bin saleliyar ɗaliba Salima Bello, wacce zuwa yanzu na gama cin alwashin cilan alwashi a cikin zuciyata cewa ba za ta kai ko da sati ɗaya a makarantar nan ba sai na mata ƙwaƙule sosai. Wato na gama shiryawa sai na kafa labarin maɗigo a makaranta da Salima Bello. Zan bi duk hanyoyin da zan bi domin burina ya cika. Wayyo daɗi! A wannan lokacin ma tuni na ji na jiƙewa sosai. Dama na san haka za ta faru. Domin kullum Zuli ni bana canza ɗan kamfe ɗina da yawa ba, daga fitowar rana zuwa yamma shine na canza kamar sau huɗu. Kullum cikin jiƙa nake ɗan kamfe ɗina sosai. Musamman idan na yi tozali da yarinya mai tamfasassen abubuwa ko kuma mai bulabulan abubuwa kamar yadda na yi tozali da na Salima a yau cikin aji. An tashi daga aji har an je dining wurin cin abinci. Kasancewar nice labor prefect ina daga cikin masu rabon abinci yau. A dining kuma dama duk rana irin ta yau ina daga cikin masu duty, ina saye bakin ƙofa. Idanuna suka sauka a kan Shatu Mai Gari 'yar ajinmu. Na san halinta cikakkiyar 'yar arka ce. Ta zauna kusa da Zubaida Kirfi. Wata yarinya 'yar JS3. Tuni bakin kishi na ya tashi domin Zubi yarinya ta ce duka 'yan SS3 sun sani, shi yasa ko aikenta ba yi saboda ita yarinyar Labour Prefect ce. Ko jiya da dare misalin ƙarfe 11 sai da na sa ta zo na mata ƙwaƙule sosai sannan na samu nutsuwa a wannan daren. Shine kuma a yau don sabar raini da cin fuska har take zama da Shatu Mai Gari, wacce kuma na tabbatar so take taimai suna cin 'yar kyakkyawar tawa wato Zubi.